Sai mutum ya ce maka yana kiranka ne ka zo ka bar hanyar da kake kai, ka zo ka bi hanyar manzan Allah. Babu wani musulmi, ina maimaita wannan, babu wani musulmi a duniya da yake jin cewa yana musulunci amma kuma ba hanyar manzan Allah yake bi ba, babu shi wannan musulmin. Duk musulmi a ransa yana jin hanyar da yake bi hanyar manzan Allah ce. Kowai. To da bai yadda hanyar manzan Allah yake bi ba ya shiga addinin musulunci? Kawai dai hanyar da baya bi hanyar malaminka. Ya kamata mu gane wannan. Hanyar da baya bi ita ce hanyar malaminka. Malaminka kai da kai yadda da shi to baya bin hanyarsa. Amma cewar yaban hanyar da yake bi kana kiransa zuwa ga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zalunci ne a cikin kira. Zalunci ne a cikin kira. Hakikar gaskiya, na shaddada cikin faɗin duk musulmi. Abin da yasa nace duk musulmi, la'alla abin da zai fara zuwa kwakwalwar mutane, to ai a cikin musulmi akwai waɗanda ba ta farkin Annabi suke ba, ba Ahlus sunna ba ne. Wannan duk mustalahat ne, akramaka Allah. Duk mustalahat ne. A ce wani sunansa Ahlus sunna, wani ba sunansa Ahlus sunna ba. Misali, in nace Ahlus sunna ina nufin ma'anar Ahlus sunna a wajen malamai. Wato Ahlus sunna su ne dai waɗanda suka yi da kilafar Sayyidina Abubakar, suka yi da kilafar Sayyidina Umar, suka yi da kilafar Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Suna ake ce ma Ahlus sunna, wanda wannan ya hada da ɗariƙun sufaye da waɗanda ba ɗariƙun sufaye ba. A cikin nan ana warewa 'yan shi'a a ce ban da su. To har 'yan shi'a, shine abin da nake nufi, har 'yan shi'a da ba a cewa Ahlus sunna, har 'yan shi'a su kansu sun yadda cewa tafarkin da suke bi shine tafarkin manzon Allah. Da haka babu wani ɗan shi'a da yake shi'a a duniya wai yana tsammanin cewa shi'ar da yake yi yana bin tafarkin wani mutum ne ba annabi ba. To ashe a nan za mu gane, ni da nace na bi hanya kaza, ina bin wannan hanya ne dan na yi imani da ita, ita kaɗai ce gaskiya. Shi ne kawai. Ni mai magana misali a aƙida in bi manhajin ash'ariya, a fikihu in bi manhajin malikiya, a sufanci in bi manhajin Tijjaniya. To wannan kuma ba yana nufin wanda bai bi wannan manhajin shi kuma gaskiya ne kawai bai gane ba. A bai gane dai abin da gane ba. An fahimce ni da kyau? Bai gane abin da gane ba. Dan da ya gane abin da na gane, da ya ban nasa ya dawo nawa. To rashin ganewarsa laifinsa ne ko laifina? Ba laifina, ba laifinsa. Allah bai gane da shi abin da ya ganar da ni ba. Da za mu yi musulunci a haka, to da mun zauna lafiya. Amma yanzu ga kamar yadda nake fassarar nan, idan da zan sa rigar ɗariƙa sai in ce kawai ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, sai in ce an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i was-salihin, sai in ce ai as-salihina su ne waliyai. Da haka waliyai, shugaban waliyai Shehu Tijani, kawai wanda ya bi shine as-siratal mustaqim. Na fassara aya kenan? Na faɗi son zuciyata kawai. Iyakar kawai abin da na gane sai na sa da'irar musulunci a iya wannan abu. Amma adalci, adalci, Allahn da ya ƙagi bawa ya kimsa mar fahimta, to ka bar wannan bawan da ubangijinsa. Ma damar bawan nan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu wannan shine da'awar da muke. Mun yadda kowa zai iya riko da manhajinsa, amma mu yadda da cewa manhajin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine as-siratul mustaqim. Sauran bambance-bambance, Allah ya halice mu ne daman dan mu saba. Ya halice mu dan mu saba. Cewar mun saba, wane yana ƙungiya kaza, wane dan salafiya ne, wane dan shi'a ne, wane dan sufiya ne, wane dan kaza ne, baya nufin cewar ba za mu iya rayuwa ba. Ya kamata mu gane na farko da duk ɗinmu gaba ɗaya mun yadda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk ɗinmu. Kuma ya kamata, kwanan nan nake karanta wata magana, Malaman Jami'atul Azhar sun yi wani bincike akan adadin mas'alolin da suke ƙarƙashin mas'ala ta tauhidi. Tauhidi da suka tara adadin mas'alar, dubunnan mas'aloli, sai suka ce sun gano, sun ware adadin mas'alar da aka yi saɓani. A cikin mas'alolin tauhidi sai suka gane musulmi saɓaninsu a tauhidi bai wuce kashi 10 cikin 100 ba. Sun haɗu a cikin kashi 90, sun rabu a kashi 10. Da suka dawo mas'aloli na fiƙihu, suka samu dubunnan mas'aloli, sai suka gane musulmi sun haɗu a cikin mas'ala wanda adadinta ya kai kashi 75, sun yi saɓani a cikin kashi 25. Sai shaiɗan ya sa mana ƙyamar juna cikin kashi 10, ya kuma sa mu faɗa da juna bayan mun haɗu a cikin kashi 90 a tauhidi. Shaiɗan ya sa mana ƙyamar juna a mas'alar fiƙihu cikin kashi 25, ya hana mu ƙaunar juna cikin kashi 75. Sai muke tsammanin kawai gaskiya abin da na gane, kuma babu wanda yake cutuwa in ba al'umma ba. Yanzu jiya ina zaune wajen ƙarfe 4 an fara kiran sallah da asuba, har zuwa ƙarfe 5:30 da minti 5 da aka fara a as-salatu, ban san wata minti 5 da ta wuce ban ji wani masallaci ya yi kiran sallah ba. Sai nake dariya nace Allah mai iko, yanzu wannan kiran sallan da ake tai, na ji wani ƙarfe 4 da minti 10 ya yi as-salatu, wani ya yi kiran sallah ba as-salatu, wani ya yi da as-salatu, wani ya yi ba as-salatu. To dan Allah a matsayina na mai sauraro daga gida, ta ya za a yi in gane lokacin sahur ya ƙare, lokacin sahur bai ƙare ba? Inda kiran sallah zan yi amfani, zan gane? Wannan rarrabuwar ta tilasta wa musulmi yanzu a halin da ake ciki, musulmin yana so ya yi sahur sai dai ya amfani da me? Sai dai agogo. Da haka in ka je garin da baka san lokacin da ake as-salatu ba, kawai sai dai ka yi dikake, ka yi amfani da duhu. In baka iya ganewa alfijir ba, kawai kai ta cin abinci. In ka gane gari ya waye, ka kai ma ka ce Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. Saboda an ruɗa al'umma. Ƙarfe 4 wani yayi as-salatu, wani yayi ƙarfe 4:30, wani yayi ƙarfe 5, wani yayi ƙarfe 5:30, wani yayi ƙarfe 5:30 da minti 5. To wacce ce as-salatin da zan daina cin abinci? Dan Allah jama'a ba kwa rikicewa? To kaga wannan duka fa ya faru ne a wajen ra'ayin riƙau da cewa mu ƙungiyar mu ita ce gaskiya, ƙungiyar suwa ne ba ita ce gaskiya ba, ƙungiyar mu ita ce addini, ƙungiyar mu ba ita ce addini ba. Har ga Allah kamar yadda na faɗa, ni ba na ganewa tauhidi sai da ma'aunan ash'ariya, ba na ganewa fiqh sai da ma'aunan malikiya, ba na ganewa gyaran zuciya sai da ma'aunan Tijjaniya. Amma wallahi na yadda wanda baya aiki da ma'auni na zai iya samun yaddar Allah maɗaukacin sarki. Kuma ƙari akan wannan, as-siratul mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, ba wai tana nufin shikenan kawai. Yana ɗaya daga cikin kurakuran wanda ta sa har yanzu matsalolin musulmi aka kasa gyara su. Idan mutum yana ɗariƙa, in ni ɗan ɗariƙa ne, to duk abin da mutumin nan yayi daidai ne. Idan mutum yana izala ko salafiya, a wajen ɗan salafiya duk abin da wancan musulmin yayi daidai ne. Idan mutum yana shi'a, a wajen ɗan shi'a duk abin da ɗan shi'a yayi daidai ne. Sai ya zama dukkan waɗannan firak ɗin guda uku, in fa za ka sa ma'auni na adalci, babu inda babu ɓarna.